Illolin matsalar wutar lantarki a Najeriya ba su tsaya kawai ga hana ci gaban tattalin arziki ba, har ma da ɓangaren kiwon lafiya. Rashin wadatacciyar wutar lantarki da kuma tsadar samar da lantarki daga janareta sun sa asibitoci da dama ba sa iya kula da majinyata, lamarin da ke janyo mace-mace. Sai dai wani kamfani mai tasowa yana ba asibitoci damar samun lantarkin da suke buƙata ta hanyar sanya musu na'urorin samar da lantarki daga hasken rana. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Ga 'yan Najeriya da suka saba zuwa asibiti a ƙananan garuruwa ko yankunan karkara, labarin cewa wasu asibitoci suna rufewa idan yamma ta yi ba sabon abu ba ne. Matsalar wutar lantarki da ake fama da ita tana daga cikin dalilan da ke tilasta ma wasu asibitocin rufewa idan dare ya yi. A wuraren da aikin ke zama dole, wasu asibitocin suna duba marasa lafiya ne da tocila ko fitilar ƙwai idan dare ya yi, sakamakon rashin lantarki. Wannan babban ƙalubale ne a harkar kiwon lafiya, musamman a yankunan karkara a ƙasar.
Ka san harkan aihuwa yawanci da dare ne. To, idan ya zo da cewa ba wuta a nan wurin, mutane suna tsoro zuwa. Da ma'aikatan ma suna ba za su iya su kwana nan ba wuta ba. So an zo an rage, ba a samu aihuwa kamar da, ma'aikatan ma ba su yarda su yi aikin dare. An zo kuma wajen rigakafin yara, a gaskiya da muna samun damuwa sosai. Domin muka ɗauke shi mu kai mu je mu ijiye a wura asibitocin da suna da wuta constant, mu sa su a fridge, sai in ya zo ranar da za a yi ma yara, sai a birnin mata sun zo suna jira, za a kama hanya a je a ɗauka a kawo. Wani lokaci kafin a samu a kawo, za a iya haɗu da go slow, ba za a dawo da sauri ba. Wasu ma sun gaji da jira, sai su kama hanya su tafi.
A yanzu asibitin na Karu da ke babban birnin tarayya Abuja yana samun lantarki a kowane lokaci tun bayan da wani kamfanin samar da wutar lantarki ta hasken rana sola mai suna Volsus Energy ya samarwa da asibitin sola domin aikin kula da marasa lafiya.
Kawo wannan solar system ɗin a nan, gaskiya komai ya gyaru. Yanzu muna aiki awa 24 ba matsala. Mata kuma da yawa suna zuwa. In ka duba record na aihuwar mu ma a wata, sai ka ga wani lokaci mun kai 60 da wani abu a wata. So ba mu da damuwa a shafin zancen aihuwa yanzu da zancen wuta. An zo kuma wajen rigakafin yara. Tun da aka kawo wannan sola, ba mu da damuwa, vaccine namu bai lalace, mata kuma suna farin ciki, aikinmu kuma yana tafiya yadda ya kamata.
Injiniya Tommy Bayo Ojo shine shugaban kamfanin samar da wutar lantarki daga hasken rana na Volsus Energy, ya bayyana irin ci gaban da harkar samar da kiwon lafiya zai samu idan gwamnati ta taimaka wajen mai da asibitoci zuwa sola.
Looking forward, what we plan to do is to implement this in more primary healthcare centers.
Abin da muke shiri shine mu tabbatar mun samarwa da ƙananan asibitoci wutar lantarki ta sola domin su kasance sun daina dogara da wutar lantarki ta Najeriya. Yawan wutar da suke buƙata a kowace rana ba ta da yawa. Ba su da kayayyakin aiki masu ɗaukar wuta da yawa. Duk abubuwan da suke da su ba su da yawa, kuma kayan aikin da suke da su ba masu shan wuta da yawa ba ne. Suna shan kilowatt kaɗan ne, wanda 'yar ƙaramar tashar sola ta ishe su.
Which is a solution that we provide.
Ƙungiyar likitoci ta Najeriya NMA dai ta bayyana matsalar samun wutar lantarki a asibitocin gwamnati a matsayin abu na biyu da ke babban barazana a harkar kiwon lafiya baya ga guduwar da likitoci ke yi zuwa ƙasashen waje. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.